Masu kallo da saurare, kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye. A makon da ya gabata ne muka kawo muku rahoton yadda ƙungiyar mabuga waya reshen jihar Kaduna suka gudanar da babban taron su na shekara bayan zababbun shugabannin wannan ƙungiyar sun kwashe shekara ɗaya cir a karagar mulki. To, a wannan karan mun kawo muku ci gaban wannan rahoton, kuma daga cikin waɗanda suka gudanar da jawabi a wurin wannan taro akwai Dr. Ishaq Gwibi, sai kuma shugaban taskar mabuga waya lardin Zazzau, Alhaji Attahiru Mai Kalanzir Babban Dodo Zaria, sai kuma DSP Kamilu Bari, wanda shine ya wakilci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. Ga kaɗan daga cikin yadda Dr. Ishaq Idris Gwibi ya gudanar da nasa jawabin a wurin wannan taro kamar haka.
Sai na ba makalar dangantakar da ke tsakanin makira waya da kafofin watsa labarai. Wane ne makira mai kiran waya? Ya kawo tarihin gidan rediyo da ma'anar gidan rediyon da wanda ya fara kafa gidan rediyon. Sannan na ce ɓangaren talabijin. Idan aka samu ƙalar, za a ga wannan bayani. Sannan na faɗi waye mai kiran waya, wanda abubuwa ya kamata ya kasance da su shi mai kiran waya. Duk na yi wannan baya cikin maganar nan, da kuma dalilin kiran waya. Akwai da bayan ya faɗa da su, kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa. A cikin wannan makala na kawo wannan sashe da makamantansu. Sannan mahimmancin mai buga waya zan kawo su a taƙaice. Na ɗaya, mai buga waya yana da muhimmanci fiye da yadda ake zato, kamar muka kwamishina na da sauransu sa da ci wannan taro. Dole mai buga waya yana da muhimmanci ga gwamnati, mai buga waya yana da muhimmanci ga al'umma, mai buga waya yana da muhimmanci ga shugabannin kafofin watsa labarai, mai buga waya yana da muhimmanci ga kafofin watsa labarai, mai buga waya yana da muhimmanci ga mai gabatar da shiri, mai buga waya yana da muhimmanci ga bakon da aka gayyato a wurin gabatar da wannan shiri, mai buga waya yana da muhimmanci a kan batun da ake magana a kai. Har ila yau, mai buga waya shine mizanin gane ana sauraron ka ko ba a sauraron ka shirin ka.
Wasu daga cikin manyan baƙi da suka halarci wannan taron su ma sun gudanar da tasu jawabin kamar haka.
Kar ka zo ka ɗauki rigar ɗan jarida ka yafa a matsayin ka na social media, ko kuma ka ɗauki rigar ɗan jarida ka yafa a matsayin ka na mai bayyana ra'ayi a social media. Mafi yawanci matsalolin da muke fuskanta kenan. To, daga ciki farko, bayan ka riga ka san wannan, to sai ka zo matakin kuma yare. Wane yare za ka yi rubutu da shi a wannan matakin? Idan Hausa ne, to ka san da Hausa za ka yi rubutu a social media. Idan Yarbanci ne, idan Iyamuranci ne da sauransu. To, daga wannan kuma sai ka zo ka yadda cewa ka san doka ta rubutu, misali kamar a ce defamation.
A wannan wuri da kake zaune, wanda kwamishinan tsaro da ya tashi a nan ya ba da wasu bayanai masu mahimmanci. So wannan da ba don wannan taro na ƙungiya na mabuga waya ba, da shi ba zai samu zarafin ba da wannan sako ba. Yau na tabbatar da saƙon nan da ya ba da zai zagaye jihar Kaduna gaba ɗaya wurin kula da tsaro.
Bayan kammala wannan taron ne muka keɓe ɗaya daga cikin jami'i a hukumar Castelia na jihar Kaduna, wato Umar Umar, wanda ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan taro da aka shirya.
Dama su waɗannan abokan harka ne. Duk da na zo na a madadin kaina ne, ba ta ai ma'aikata na ba, amma ni na zo a madadin kaina ne saboda yadda muke hulɗa da su, suke wayar mana da kai, suke nuna mana abin da ya kamata mu mu sani.
Wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya tare da manyan baƙi da suka halarci wannan taron su ma ba a bar su a baya ba, sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Sunana Balaraba Mai Kemis Kinkinau. Taro ya yi kyau, muna ma kowa godiya saboda waɗanda ma ba su san mu ba sun san mu.
Muhammadu Bello Jafaru. A taro kam alhamdulillah.
Sunana Bashir Sarki. A yau shekara ɗaya kenan inda muka tara al'umma domin murna da farin ciki.
Sana Alhaji Haya iya wuya da mai jin daɗi daga unguwar Kanawa, Kaduna. To, gaskiya taro ya yi ƙawatar fiye da yadda ake tsammani.
Abdullahi Baba Yusuf Turkaniya. Gaskiya taro ya yi armashi, kuma abin da muke zato ya bayyana insha Allah.
Sunana Murtala mai hoto da ke unguwar Kanawa, Kaduna. Abinda ido na ya gani sai dai ce alhamdulillah.
Suna dai Abdulrazak Ibrahim. Wallahi tallahi taro ya kai taro.
Taro ya yi kyau sosai sosai. Allah ya ƙara ba su ikon riƙe mu da kyau kamar yadda suke riƙe mu. Gaskiya taro ya yi kyau sosai sosai.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.